Da muna sa ran cewa idan gari ya waye, Jamhuriyar Musulunci za ta tsagaita faɗa sai dare yayi, amma mun ga abin ya ci tura, inda a sanyin safiyar nan Jamhuriyar Musulunci tana amfani da missile ɗinta tana kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban na ƙasar mamaya. Hakan ya biyo baya ne akan yunkuri da ƙasar mamaya ta yi na mai da martanin hare-haren da aka yi mata, duk da ba a samu nasara ba. Daman Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar mata da cewa idan ta yi yunkurin mai da martani, to za ta yi amfani da sabbin makamanta na lalata ƙasar mamaya gabaki ɗaya. Abin bai tsaya ga kai hare-hare zuwa ƙasar, abin bai tsaya daga ƙasar isa ga ƙasar Jamhuriyar Musulunci kaɗai na sanyin safiyar na kai manya-manyan hare-hare ba. A labaran da yake zuwa mana, dakarun Yemen, wato dakarun Fusin na ƙasar Yemen, su ma suna nan sun fara kai manya-manyan hare-hare ga ƙasar mamayan kenan. Idan muka tsaya muka duba, martanin ƙasar mamaya ya jawo yanzu shigar dakarun Huti na ƙasar Yemen, su ma a sanyin safiyar nan sun fara kai manya-manyan hare-hare ga Tel Aviv, ga manya-manyan garuruwan ƙasar mamaya. Wato jama'a, wannan ƙasar da ta gagaru kowa, wanda duk duniya ba wanda isa ya hana ta kuma ba wanda isa ya dakatar da ita, ita cewa ƙasar mamaya. To fa a yanzu ta shiga hannun Jamhuriyar Musulunci da kuma dakarun Musulunci na ƙasar Yemen kenan. Wato a yanzu dai haka, bayan hare-haren da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take kaiwa a sanyin safiyar nan, wanda ba a saba ganin tana kai hare-hare da sanyin safiya ba sai dare yayi, amma gashi a yanzu ta ci gaba da kaiwa, kuma ga dakarun Yemen su ma a sanyin safiyar nan suna ci gaba da kaiwa. Duk da fa dakarun mai nasara na ƙasar Lebanon su ma ba su tsaya ba, kai hare-haren suke yi a daidai lokacin da suka yi yunkurin yi mata rubdugu da kuma gargaɗin cewa ɗaukan fansan da ta yi yunkuri ne shi ya jawo mata. A gefe guda kuma, ƙasar Amerika da munafukan ƙasashen Larabawa sun koma gefe sun yi shiru, suna zuba sarautar Allah ido. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, haɗa da su a gama da su gaba.
Isra'il ta kai farmaki a cikin ƙasar Iran a matsayin ramuwa, inda aka jiyo ƙarar fashewa mai ƙarfi a Tehran da Isfahan tare da wasu yankuna na kudancin Iran. A yanzu haka zancen da nake muku, Iran ta ci gaba da kai hare-hare masu nauyi a cikin ƙasar Isra'il ba tare da ƙaƙƙautawa ba, tun daga arewacin ƙasar da zuwa kudancin ƙasar har zuwa Tel Aviv. Dakarun ƙasar Yemen su ma sun shiga yaƙin, a inda suka ci gaba da kai hare-hare zuwa ƙasar ta Isra'il da kuma wasu sassan ƙasar. Hakanan an hango wasu makamai a sararin samaniya, inda dakarun ƙasar Lebanon suka harba shi zuwa arewacin Isra'il. Gwamnatin Amerika ta bayyana cewa ba da sa hannunta ba ne Isra'il ta mayar da martani zuwa Iran. Duk wannan maganar da Amerika ta yi, hakan bai hana Iran ta ƙi kai farmakin da ta niyya ba zuwa sansanin sojojin Amerika da ke zaune a ƙasar Saudiya. In taƙaice muku dai, yaƙi ya dawo. Addu'ar mu ita ce Allah ya bawa Iran nasara da kuma sauran musulmi. Trump ya yi jawabi kan harin Iran. Trump ya sanar da cewa ba da sanin Amerika ba ne Isra'il ta kai mummunan hari kan Iran, wanda wannan harin da Isra'il ta kai ya yi sanadiyar rasuwar wasu fararen hula. Wai saboda haka ne ya ce zai kirawo Shaiɗan a waya ya sanar masa cewa kada ya kuskura ya ƙara cewa zai kai harin ramuwar gayya kan ƙasar ta Iran. Sai dai tuni jaridar i14 ta ƙasar Isra'il ta riga da ta sanar da cewa Shaiɗan ya riga da ya yi alkawarin kai harin ramuwa mai zafi wai ga ƙasar Iran. Allah ya baka iko, ka shiga kana sani. Matuƙar Isra'il ta mai da martani, to tabbas yaƙi zai dawo ɗanye shakaf kenan.
Wai ashe ba ita bane Isra'ila wannan? Wannan ba ita bane Isra'ila da nake gani? Na ce ita ne Isra'ila nan. Ita ce dai Isra'ila nan marasa kunya. Ina ce ita ce ƙasan Benjamin Netanyahu. Isra'ila dai da kuke jin labari ita ce wannan.